Allah farko da ƙarshe shine jallalla, sarari da ɓoye ba na.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan ba mu manta ba, malam ya karanta mana wancan hadisin da suke cewa ba mahadi sai Isa ɗan Maryam, kuma malam ya faɗa mana a cikin karatun hatta da malamin Wahabiyawa ya tabbatar da raunin hadisin. To kuma insha Allah a kasance da mu domin jin ƙarin karatu dangance da wannan hadisi. Akramakallah, bismillah ku.
To Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni kafin ya zama mun tafi hutu na rabin lokaci, muna magana ne akan hadisin da aka ce wai Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba mahadi sai Isa alaihi salam.
Lokaci, na'am. Sallallahu wa alihi wa sallam. Na'am. Na'am.
Za a taimaka a haska muna ibara ɗin Allama Albani karo na biyu.
Na'am.
Wa qala Shaykhul Albani da'ifun jiddan illa jumlata as-sa'a fa sahihatun.
Na'am. Hatu. Na'am.
Allama Albani shi a ta'aliƙin shi yake cewa isnadin wannan hadisi ɗin da ifi ne sosan gaske.
Na'am. Mhm.
Face kawai jumla ɗin da ta zo na cewa tashin kiyama za ta auku ne akan asharar, ya ce fa sahihatun.
Mhm. Mhm. Na'am.
Malam Mustapha, a wannan magana ɗin ta Allama Albani za mu samu wata ƙa'ida a ilimin hadisi wadda take Allama Albani ya yi imani da ƙa'ida ɗin.
Akramakallah. Mhm. Na'am. Na'am.
Shi ne ƙa'idar da malamai suke ci mata ƙati'i ɗin hadisi, a ƙirƙira hadisi.
Na'am. Na'am.
Muƙaddara hadisi ya zo da jumla 10 ne, sai ya zama isnadin shi yana da rauni.
Mhm. Na'am.
Za mu yi maimakon mu yi wurgi da wannan jumlolin guda 10, so za mu zo mu ɗauki jumla ta farko mu ga cewa akwai, za mu iya injibarinta ko ba za mu iya ba.
Na'am.
Akwai wani dalili da yake taimakonta, da yake inganta ta, da yake ƙarfafa ta ko babu.
Na'am. Yake, na'am, yake ƙarfafa ta? Na'am. Na'am. Mhm.
Idan muka samu sai mu ce wannan jumla ɗin ta farko duk da yake isnadin da ifi ne, amma ita ta inganta.
Mhm. Amma dai ita bakin nan. Na'am. Na'am.
Jumla ta biyu haka har ya zuwa ga ƙarshen hadisi ɗin.
Mhm. Na'am.
Allama Albani a nan iya wannan jumlan ne ya zama zai iya injibarinta.
Na'am.
Ya ce saboda haka ita ta inganta.
Amma sauran waɗancan.
Amma sauran jumlolin da aka faɗi cewa al'amarin addini ba zai ƙara komai ba illa shidda, duniya ba za ta ƙara komai ba illa idibaran, mutane ba za su ƙara komai ba illa shuha.
Na'am. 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 Wasai rowa. Na'am.
Har ya zo ya ce la mahadi illa Isa, ya ce dukansu waɗannan da'ifin ne jiddan.
Illa Isa. Na'am. Na'am.
Saboda haka nan gaba kar ya zama muna magana mu zo mu ce wani hadisi mu yi takaɗi'in shi, ga iya inda ya inganta, ƙara'in suke inganta, amma jumla kaza bata inganta ba.
Mhm. Mu ce ga bakin inda ya inganta. Na'am.
Wala Allah wani ya fara yi muna gyaran fuska, me yasa?
Na'am.
Lala ba bid'a ba ne.
Na'am. Na'am.
La aƙalla yanzu malamin salafiyya Allama Albani ya tabbatar za a iya wannan taqti'i din.
Gashi Albani ya tabbatar. Na'am.
Kuma nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi taqti'i, Malam Mustapha.
Na'am.
Za mu kawo hadisi mu karɓi wani ɓangare mu yi wurgi da wani ɓangare, Malam Mustapha.
Kenan dai, na'am. Kenan da dalili da hujja kamar yadda Albani ya tabbatar. Na'am. To kuma malam za ku.
Za mu yi takaɗi, Malam Mustapha, kuma za mu kawo dalilin mu cewa hadisi kaza manzan Allah ya ce mahadi kaza ne.
Na'am. Na'am.
Iya daidai nan gurin da manzan Allah ya ce mahadi kaza ne daidai ne.
Daidai ne. Amma sauran,
Amma wannan ƙarin da malam wane ya ƙaro wanda wasu suka riƙe suka rinka ihu da kuwa akan shi, ba mu yarda da shi ba.
to fa. To kenan dai akwai jan aiki ma.
Saboda haka akan asasin dalili da hujja, wannan yasa na ƙara karanta magana Allama Albani, saboda nan gaba in za mu yi ma wasu ra'ayoyin salafiyya gyaran fuska, in muka yi taƙati'i kada wani ya muna iskali ya ce mun zo da bid'a.
Na'am. Mhm. Na'am.
Malaman kuma sun yarda za a iya taƙati'i akan asasin dalili da hujja.
Na'am. To insha Allah.
Wannan magana ɗin ta Allama Albani da asalin hadisin da mai ta'aliƙin duka-duka a ina suka zo, za a haska mana sunan littafin Sunan Ibn Maja, marubucin littafin Muhammad ibn Zaid Abu Abdullah Al-Qazwini, bugun Darul Fikir Beirut, ta hakikin Muhammad Fuad Abdulbaki.
Mhm. Maja. Na'am. Na'am.
Littafin yana da juzi'i biyu ne.
Na'am.
Littafin akwai ta'aliƙin shi Muhammad Fuad Abdulbaki, sannan hadisan suna da hukuncin Allama Albani, juzi'i na biyu, shafi na 1340.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Idan muka yi la'akari da maganar Allama Albani tashin farko, za mu ce isnadin wannan hadisin yana da rauni, kuma raunin na gaske.
Albani, na'am. Mhm. Rauni. Na'am. Mhm.
Sannan ko da za mu yi taƙati'i ɗin hadisi, so iya jumla ɗin as-sa'a ce za mu iya ingantawa,
Mhm. Kenan abin da ake so a tabbatar a cikin wannan hadisin ba zai tabbatu ba.
ba zai tabbatu ba. Wannan maganar da take cewa la mahadi illa Isa ibn Maryam wata aba ce da ba zai yiwu a nema mata dalili ingantacce ba.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Amma malami na gaba da ya yi magana akan wannan hadisi ɗin shine Alhafiz al-Zahabi.
Mhm. Na'am. Mhm.
A taimaka a haska mana ibara ɗin shi Alhafiz al-Zahabi.
Na'am. Na'am.
Abin nan namba ta 7479 yake cewa Muhammad ibn Khalid al-Janadi an Aban ibn Salih rawa anhu Shafi'i قال الأزدي منكر الحديث وقال عبد الله الحاكم مجهولا.
Mhm. Mhm. Na'am. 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 Na'am.
قلت حديثه لا مهدي إلا عيسى ابن مريم وهو خبر منكر
Na'am. Na'am.
أخرجه ابن ماجه.
Mhm.
ووقع لنا موافقة من حديث يونس بن عبد الأعلى وهو ثقة تفرد به عن الشافعي، فقال في روايتنا عن هكذا بلفظ عن الشافعي.
Na'am. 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 Na'am.
وقال في جزء عتيق
Mhm.
عندي من حديث يونس بن عبد الأعلى قال حدثت عن الشافعي فهو على هذا منقطع، على أن جماعة رووه عن يونس قال حدثنا الشافعي، والصحيح أنه لم يسمعه منه.
Na'am. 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 Mhm.
وأبان بن صالح صدوق وما علمت به بأسا، لكن قيل إنه لم يسمع من الحسن.
Na'am. Na'am. Na'am.
ذكره ابن صالح في أماليه.
Na'am.
ثم قال محمد بن خالد شيخ مجهول.
Na'am. Na'am.
قلت وقد وثقه يحيى بن معين والله أعلم.
Na'am. Na'am.
وروى عنه ثلاث رجال سوى الشافعي، وللحديث علة أخرى.
Na'am. Na'am. Ukhra. Na'am.
الحافظ الذهبي yake cewa Muhammad ibn Khalid al-Janadi ya naƙalta daga Aban ibn Salih, shi kuma ya ruwaita daga Shafi'i, rawa anhu Shafi'i.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Qala al-Azdi, Azdi ya ce shi wannan Muhammad ibn Khalid ɗin munkarul hadisi ne, hadisin shi munkari ne.
Na'am. Mhm. Na'am.
Abdullah al-Hakim, Hakim an-Naishaburi ya ce majhulin ne, ba a san kowa ne ba.
Na'am. Mhm.
Kaga shi wannan malamin na Shafi'i wanda aka ce rawa anhu Shafi'i, Shafi'i ya ruwaita daga gare shi, Azdi ya ce munkarul hadis ne, Alhakimin Naishaburi ya ce majhuli ne.
Daga gare shi? Na'am. Ba a ma san shi ba.
Qultu, yanzu shi Alhafiz al-Zahabi zai faɗi ra'ayin shi, yake cewa hadithuhu la mahdi illa Isa wa huwa khabarun munkarun.
Mhm. Na'am. Na'am.
Wannan hadisin munkarin hadisi ne.
Na'am.
Yace Ibnu Majah ya fitar da shi
Mhm.
daga hadisi, ya rawaice shi daga hadisi ɗin Yunus Abdul A'la.
Na'am.
Shi Yunus ibn Abdul A'la siƙa ne.
Mhm. Na'am.
Shafi'i tafarrada bihi ana Shafi'i ya Taƙaitu daga ruwaito wannan hadisin ne daga Shafi'i.
Na'am. Na da Shafi'i, na'am.
Kaga saɓanin mai ta'aliƙin da ya gabata. Shi ma Az-Zahabi yana cewa shi wannan Yunus Abdul A'la ɗin ya taƙaici da ruwaito wannan hadisin daga Shafi'i.
Na'am. Shi kaɗai ya ruwaito. Na'am. Na'am. Na'am.
Wato muka ce ban da shi ba mu samu wani wanda ya ruwaito wannan hadisin daga Imamu Shafi'i ba.
Na'am. Mhm. Shafi'i ba. Na'am.
Wasu malamai suke cewa Shafi'i ɗin ya faɗi cewa wannan mutumin da ya ruwaici wannan hadisin zo daga gare shi ƙarya yake yi mishi, ba daga gare shi ya ji wannan hadisin ba.
Na'am. Mhm. Hadisin ba. Na'am.
So akwai malaman da suka faɗi suka ce Imamu Shafi'i ya faɗi ya ce wannan mutumin ƙarya yake mishi. Allah karim yake cewa wa huwa thiqatun.
Mhm.
Amma fa wannan mutumin fa shi siƙa ne.
Duk da ya kawo wannan hadisin.
Duk da ya shi ya taƙaitu ga ruwaice wannan hadisin daga Shafi'i.
Na'am. Na'am.
Yake cewa hadisin Yunus ibn Abdul A'ala daga Shafi'i akwai malaman da suka nuna cewa hadisi ne munqati, hadisi ne da yana da matsala.
Mhm. Na'am. Mhm.
Yake cewa wasu jama'a su ma sun ruwaici ƙari akan cewa haka wasu jama'a sun ruwaita daga Yunus suka ce haddasana Shafi'i.
Na'am.
Wannan a dunkule mu bar waɗannan zantukan. Yake cewa wasahihu ingantacce magana cewa lam yasma'ahu minhu, bai ji shi daga gare shi ba.
Na'am. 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 Bai ji daga Shafi'i ba.
Zahirin ibarar shi ba yana so ya ce bai ji daga Shafi'i ba ne. Wasu malaman suna cewa ne yana so ya ce a cikin isnadin da muka naƙalto akwai mutumin da muka faɗi shi ya ruwaici wannan hadisin, Muhammadu ibn Khalid zahiri daga Hassanul Basari, cewa shi wannan Muhammadu ibn Khalid ɗin bai ji wannan hadisin daga Hassanul Basari ba.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Hassan al-Basri ba. Na'am.
Wato banda cewa akwai malaman da suke cewa shi Ibn Abdul A'ala bai ji daga Shafi'i ba, ƙarya yake mishi, shi kanshi Muhammadu ibn Khalid akwai malaman da sun faɗi cewa bai ji wannan hadisin daga Hassanul Basari ba.
Mhm. Na'am. Na'am. Mm. Hassan al-Basri ba. Na'am.
Ya ce Aban ibn Salihu saduƙun ne, kuma ban san yana da wani mushkila ba, sai dai an ce bai ji wannan hadisin daga Shafi'i ba.
Mhm. Na'am. Na'am.
Ya ce Ibn Salih a cikin Amali ɗin shi ya faɗi. Sannan ya ƙara da cewa Muhammad ibn Khalid malami ne da yake majhuli.
Na'am.
Ya ce ƙultu, sai na ce Yahaya ibn Mu'in ya sikantar da shi wannan malamin na Imamu Shafi'i.
Mhm. Shafi'i.
Ya ce wallahu a'lam, Allah ne masani.
Na'am. Mhm.
Wanda zahiri kamar Alhafiz Az-Zahabi baya da tabbaci ga cewa shi wannan shehi ɗin siƙa ne.
Mhm.
Ya ce kuma wasu mazaje uku banda Shafi'i sun ruwaita daga gare shi.
Na'am. Mhm. Na'am.
Kaga wancan malamin da ya ce gairu wahidin, ya kamata la aƙalla ya fito ya yi irin yadda Alhafiz Zahabi ya yi, ya ce wasu mutane uku, saboda in aka ce gairu wahidin wala Allah mai karatu ya ɗauka wasu mutane ne masu yawa.
Na'am. Na'am. Ya ambato waɗansu mutane. Na'am. Na'am. Abinda ma zai fara zuwa ga ƙwaƙwalwar mai karatu.
Kaga saboda haka ya kamata yadda Alhafiz Az-Zahabi, wala Allah a ciki akwai rudar mai karatu ya ɗauka cewa ai ma wani sanannen malami ne, la yayi irin yadda Alhafiz Az-Zahabi yayi cewa malamai uku banda Shafi'i sun ruwaita ga gare shi.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce walil hadisi illatun ukhra.
Na'am. Banda ma wannan.
Banda wannan mushkilar, hadisin yana da wata illa ta daban da za ta hana a karɓi wannan hadisi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan a dunkule a gurguje, duk da na yi ta tsallake ibara ɗin shi Alhafiz Az-Zahabi, wannan kuma saboda yana da alaƙa da bahasin ilimin rijal ne.
Mhm.
Mafi yawa masu kallo na ba kowa ya san wannan bahasin na ilimin rijal ba.
Mhm. Na rijal. Na'am.
In muka shiga yin shi zai zama mumillin ne kuma mut'ibun ne, Allahumma illa sai yawwa sai waɗanda sun saba da wannan.
Ga mai kallo. Na'am.
A dunkule abin da nake so in ce, isnadi ɗin wannan hadisi ɗin bina'an akan abin da shi Alhafiz Az-Zahabi ya faɗi yana da mushkila.
Na'am. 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 Mhm.
Na farko, matanin hadisin munkari ne.
Na'am.
Na biyu, a silsila ɗin isnadin mazajen da suka zo akwai ƙila wa ƙala tsakanin cewa hadisin wane ya ji daga wane ko bai ji ba, wane siƙa ne ko ba siƙa ba ne.
Ko waɗan na'am. Ko bai ji ba. Ko ba siƙa ba ne. Na'am.
Sannan don muƙaddara wannan ya tsira daga wannan, muƙaddara ya tsira daga hadisin munkari ne, hadisin yana da wata matsala da take hana a karɓe shi.
A karɓe shi. Na'am.
Malam Mustapha, bari mu ƙara musu da mushkila ta asasi mai hana a karɓi wannan hadisin.
Na'am.
Shine wannan ya saba man hadisin da yake mutawatiri.
Na'am. Bai zamanto mutawatir ba ne.
Mutawatiri mutane suna da yaƙini kaɗa'an manzan Allah ya faɗi.
Na'am. Na'am.
Sai nan aka zo aka ce manzan Allah ya ce babu. Yanzu mu ƙaddara mu ce wata magana da ya zama mutum ya samu yaƙini.
Akanta.
Mu ƙaddara mutum 30 sun zo sun ce Malam Mustapha ya yi kaza.
Na'am.
Sai mutum ɗaya ya zo ya ce ba haka ba ne. Kuma mutum ya ci karo da maganan mutum 30.
Kenan ya ci karo da mutawatir. Na'am. Mhm.
Waɗanda mutanen 30 ɗin nan muna da yaƙini a cikinsu akwai masu gaskiya amintattu da bayan da za a yi su yi ma Mustapha ƙarya.
Na'am. Mhm.
Kuma yana da wahala a ce duk abin da suka ga Mustapha ya aikata ko ya faɗi, wai duk cikarsu kuskure suka ji.
A ce dukkan su kuskure suka. Na'am. Na'am. Zai yi wuya.
Bayan da za a yi kan maganar wannan mutum ɗaya ɗin, ko da muƙaddara su ne amintacce ne, mu aje zantukan waɗannan mutanen 30.
Mhm. Mhm. Na'am.
Balantana shi wannan mutum ɗaya ɗin akwai ƙila waƙala, na farko ya ji ko bai ji ba, siƙa ne ko ba siƙa ba ne.
Ko bai shi ba. Na'am. Ko ba siƙa ba. Amma suna cewa majhuli ne ma.
Kaga wasu malaman suna majhuli ne, banda zaman shi majhuli, wasunsu ana ishara da nuni da cewa ba su ji daga waɗanda suka naƙalci hadisin daga gare su ba.
Ba a ma san shi ba. Na'am. Mhm. Na'am.
Saboda haka a dunkule, Malam Mustapha, muka yi la'akari da zantukan da muka yi baya na zaman hadisin mahadi, cewa za a yi mahadi a cikin wannan al'ummar mutawatiri, za mu ci an wannan hadisin tilo ƙwaya ɗaya mai tattare da mushkilar isnadi da kuma matani, bayan da za a yi ya zama shi ne zai sa mu ɗauke ƙafa a kan waɗancan hadisan tabbatattu, waɗanda wasu ingantattu ne, sahihai ne, wasu kuma hasan ne daga cikinsu, bal har da da'ifansu suna da injibari.
Mhm. Al'umma. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Na'am.
Bayan da za a yi mu ɗauke ƙafa a kansu.
Shi waton ba wani hanya akar makalla da za a iya bi a yi injibadin shi kenan?
Ba wata hanya da zai iya yiwuwa a duniyar karatu da za ta sa a karɓi wannan hadisin mai cewa lal mahadi illa Isa ibn Maryam.
Na'am. Illa Isa. Sunnatan wa shi'atan.
Sunnat, ai kaga yanzu duka ba mu zo maganar malaman Shi'a akan wannan ba.
Shi na'am. Na'am.
Wannan duka muna maganar me malaman salafiya suka faɗi ne.
Na'am.
Kaga kafin mu zo wanda kagan tashin farko, mu iskalin mu na farko za mu ce wannan ya saba ma sharaɗi, Malam Mustapha.
Na'am. Lalle a sharuɗan da kuka faɗa mana.
Ya saba ma sharaɗi. Ko da muƙaddara isnadin shi ya inganta, wannan ya taƙaita ga bai cika sharuɗan cewa sauran makarantu sun ruwaici hadisin ba.
Na'am. Sun karɓe shi ba. Na'am. Mhm.
Balantana ma wannan hadisin la a sunna wala a salafiya ba wani dalili a duniyar karatu da yake tabbatar da ingancin wannan hadisi ɗin, ko da mun ɗoka ko isnadin shi ya inganta, amma matanin shi bayan da za a yi ya inganta.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Wa illa zai lizimta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi karo a maganar shi.
Ya yi magana biyu, can ya ce akwai, nan ya ce babu.
Nan ya zo ya ce akwai mahadi, nan ya zo ya ce ba mahadi.
Na'am.
Ba na tsammanin akwai wani musulmi mai girmama hankalin shi da zai yarda alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahayin yuha, wai ya zama zai faɗi irin wannan zantakar, yau ya ce akwai, yau ya ce babu.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Babu. Na'am.
Balantana ma isnadin wannan hadisi ɗin yana da iskaliya da ta'abirin Allama Albani da ifun jiddan.
Na'am. Albani. Jiddan. Na'am.
Wannan a dunkule a taƙaice, Malam Mustapha.
Na'am.
Illa akwai wani abu da yake ƙara ƙarfafa cewa wannan hadisi ɗin Ƙari akan mushkilar da yake da shi ta isnadi da matani, ya saba ma hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim, wanda yake nuna cewa lokacin da Annabi Isa alaihi salam zai sauko, zai tarar da Imam Mahadi alaihi salam zai yi sallah.
Na'am. Na'am. Salam. Alaihi salam. Na'am.
A wannan lokacin Imam Mahadi alaihi salam zai ji cewa ga Annabi Isa nan zuwa, sai ya jira shi.
Na'am.
Bayan zuwan Annabi Isa alaihi salam, sai Imam Mahadi alaihi salam ya nemi cewa Annabi Isa ya shiga ya ba da sallah.
Ya yi musu sallah. Na'am.
Annabi Isa alaihi salam ya ce ma Mahadi alaihi salam ya shiga ya ba da sallah.
Na'am.
Wannan hadisin da ya zo a Bukhari, a Muslim, yana nuna cewa Annabi Isa daban, Mahadi daban.
A Bukhari, na'am. Mahadi kuma daban. Na'am. Zai zamanto waɗansu mutane ne guda biyu.
Wasu mutane ne guda biyu.
Wannan Mahadi sunan shi, wannan kuma Isa ɗan Maryam a suna.
Isa daban. Wannan yana nuna cewa wannan hadisin mai cewa ba mahadi sai Isa, wannan hadisin wanda su ma malamai sun faɗi mutawatiri ne, la aƙalla babu shakka babu kokwanto a duniyar karatu cewa ya gangaro daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa Annabi Isa zai yi sallah bayan Mahadi alaihi salam.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alaihi salam.
Wannan yana nuna cewa Mahadi da Isa ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne, ba abu guda ba ne.
Da ko a ce manzan Allah ya faɗi ba Mahadi sai Isa, ba abin da zai yi kuma yanzu ya zo ya ce mana Isa zai zo ya tarar da Mahadi ya yi sallah a bayan Mahadi.
To da ba zai faɗi wannan. Zai baya gari. To shi Isa zai yi sallah bayan kan shi ne?
Kaga wani abu ne da ba zai yi ba.
Na'am.
Wannan hadisi ɗin, kafin mu je can a haska muna maganar ina Alhafiz al-Zahabi ta zo, Mizanul I'tidal fi Naqadir Rijal, a Shamsuddin Muhammad Ahmad al-Zahabi, wafatinsa shekara ta 748, ta haƙiƙin Sheikh Ali Muhammad da Sheikh Adil Ahmad Abdulmajid, bugun Darul Kutubul Almiya, shekara ta wanda 1995.
Na'am. Na'am. Na'am.
Gurin da aka buga wannan littafi ɗin shine Beirut, juzi'i na 6, a shafi na 132 zuwa shafi na 133.
Na'am. Na'am.
Idan muka yi la'akari da wannan, shine gurin da shi maganar Alhafiz al-Zahabi muka naƙalto ta.
Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, bari mu karanta hadisin cewa wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari.
Buhari, na'am.
Za a taimaka a haska muna wannan hadisi ɗin.
Mhm.
Hadisi mai namba 3265 yake cewa an Nafi'in maula Abi Qatada al-Ansari anna Aba Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaifa antum idza nazala ibnu Maryam fikum wa imamukum minkum.
Na'am. Mhm. Sallallahu. Ibn Maryam. Na'am.
Wannan hadisi ɗin yake cewa an karɓo daga Nafi maula ɗin Abu Qatada al-Ansari cewa haƙiƙa Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, yaya za ku yi a lokacin da Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam ya sauko, alhali a cikinku akwai imaminku, alhali kuna da imami, sai ya zama cewa yanzu ga Annabi Isa alaihi salam ya sauko.
Mhm. Na'am. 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 Alaihi wa alihi wasallam. Mhm. Mhm. Maminku. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, in muka kalli wannan ibara ɗin, ƙari akan abin da muka faɗa cewa wannan hadisin yana tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salam daban, Mahadi daban.
Na'am. Na'am. Salam. Mahdi daban.
Wannan hadisin yana nuna mana wane ne imami.
Na'am.
Yana nuna imami shine Imam Mahadi alaihi salam, saboda manzon Allah ya ce wa imamukum minkum.
Di alaihi salam. Tunda ya ce imamukum. Na'am. Minkum. Na'am.
Kaga yanzu in muka tabbatar da akwai Mahadi, kamar yadda Ashekul Akbar yake faɗi da nassin manzan Allah, wane ne imami?
Shine Imam al-Mahdi alaihi salam.
Manzan Allah ya gaya mana Imam Mahadi imami ne.
Na'am.
In ya zama yanzu akwai Imam Mahadi, wannan yana nuna wane ne imami a wannan zamanin? Sai ya zama wanda bai yi riko da shi ba ya yi mutuwar menene?
Ya yi mutuwar jahiliya.
Saboda haka wala Allah kar wani ya ce ai wannan Imamu huda da ɗin da kuka faɗi zai iya yiwa malam wane ya tara sifa. Lala, yanzu da ta'abirin manzan Allah, wato alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, yana so ya ce ku tabbata a lokacin da Mahadi yake, to kar ku je neman wani imami.
Na'am.
Wane ne imamin ku?
Shine imamin.
Mahadi alaihi salam.
Waton ko da Isa ɗan Maryam alaihi salam ya sauko a wannan lokacin, ba shi ba ne imami.
Wannan, Malam Mustapha, za ka buɗe wani bahasi da malamai, amma zahirin wannan magana ɗin yana nuna Annabi Isa ba shi ne imami ba.
Na'am.
Wannan yasa ya yi ma wasu malamai girma.
Na'am,
sai suka ga akwai buƙatar ya za a yi wannan yana daga cikin annabawa ulal azmi Ya sannan a ce ba shi ne imami ba, Imam Mahadi ne imami.
minar rusul.
Saboda haka sai suka ga akwai buƙatar mu yi wani tawili.
Sosai.
Yanzu mu ce Imam Mahadi shine imamin mutane, amma Annabi Isa shine imamin Imam Mahadi alaihi salam.
Nabi Isa ba imami ba.
Wallahi kaga Imam Mahadi ba imami ba ne kenan.
Inda ya zamanto akwai wani imami a kan shi a lokaci guda, Ba imami ba ne.
Ba imami ba ne. Ya kamata manzon Allah ya ce kawai lokacin da Annabi Isa zai sauko, kawai Annabi Isa daga wannan lokacin shine imamin ku. Amma manzon Allah dama ya san akwai waɗanda nan gaba zai yi musu girma. Sai manzon Allah yake cewa menene? Wa imamukum minkum. Ku sani imamin ku yana a cikin su, kar ku kalli. Dama mun faɗi bai zama lazimin hadisi in muka kawo shi maimai kira'ar da magabata suka yi balala. Muna da yanci da walwala matuƙar nassin hadisin yana nuna haka. Mu yi sabuwar kira'a, Malam Mustapha.
To kuma haka ma Shekul Akbar a cikin muƙaddiman da kuka yi, shi ma yace idan Mahadin ya bayyana, ba lalle bane ya zamanto abubuwan da suke ga hannun al'umma ya zamanto sun karɓe shi.
Sosai mana. Wannan manzon Allah yana cewa wa imamukum minkum, wato alkhatam yana so ya nuna muku idan Annabi Isan ya zo, ba fa shine imamin ku ba.
To malam, kuma gashi lokaci ya kawo jiki, ga kuma kun ɗauko magana babba.
Ba shine imamin ku ba. Illa kawai akwai kila wa kala. Wannan, Malam Mustapha, kai ka samu ka buɗe wannan bahasi da insha Allah subhanahu wa ta'ala a muhallin shi.
insha Allah. Wata rana insha Allah za mu kai gare shi.
Amma insafi da adalci, malamai da ɗalibai su yi tunani a kai. Me yasa manzon Allah ya ce wa imamukum minkum?
Minkum. To insha Allah malam, insha Allah. Mumkin a zama na gaba ko
Insha Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zama mun haska sunan littafin da muka nakalto da sunan da sauran ƙarin bayani.
To muna godiya malam, insha Allah. To masu kallon mu, da fatan karatun ya amfanar da mu, kun da yadda karatun ya kasance, kuma ga lokacin tafiya hutu yayi kenan, sai a dakace mu, wanda in muka dawo lokacin naku ne za mu ji ra'ayinku insha Allah, a jira mu.
Baya mu koma mu gaida baba uban gayya, uban gayya.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare.
Baban a'imma Aliyu.